Cewa ɓarayin daji waɗanda suka shahara sata da shanun mutane da dabbobi da sata da garkuwa da mutane sun taho da shanu na sata da tumaki, kuma Allah ya ba mu nasara muka yi musu kwanton ɓauna, kuma Allah ya ba mu nasara muka kama su. An samu waɗannan shanu guda 170 da tumaki a hannunsu wanda yake sun kai guda 34. Mun kama waɗanda ake zargi da waɗannan shanu, akwai Isiya Halluru ɗan shekara 26 da Nasiru Bature ɗan shekara 17 da Bello Hamza ɗan shekara 20, dukan suna zaune a ƙauyen Fanteka da ke ƙaramar hukumar Musawa. Har ila yau an kama Hassan Ilyasu ɗan shekara 25 wanda yake zaune a ƙauyen Masaurari da ke ƙaramar hukumar Kankara. Waɗannan su aka samu da waɗannan dabbobi a hannunsu waɗanda yake na sata ne na al'ummar jihar Katsina waɗanda aka sata aka kora su cikin daji. Suna hannunmu, muna gudanar da bincike. Zancen da nake muku, dabbobin nan yanzu mun miƙa wa standing committee wato na jihar Katsina wanda mai girma gwamna ya kafa, wanda alhakinsu ne idan an samu irin waɗannan dabbobi a kai musu domin tantancewa da neman masu su domin su danƙa musu. Su kuma waɗannan masu laifi suna nan hannunmu, muna gudanar da bincike.